Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, rana mai tarin albarka, mafi darajar ranaku a dukkan kwanukan sati. Wannan ranar da ya zo a cikin hadisi cewa alƙiyama ba za ta tashi ba sai a wannan rana. ‘Yan uwa musulmi, yau mu za ta yi tsokaci a ɗaya daga cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kuma Imamu At-Tirmidhi ya kawo shi a cikin littafin shi Sunan Tirmidhi, kuma ya ce wannan hadisi ne hasan sahih, ma'ana ingantaccen hadisi ne, don haka ya halatta a yi aiki da shi, kuma malamai na musulunci suna aiki da shi saboda hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi, sahabin manzon Allah, ɗaya daga cikin sahabban nan Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ake ce ma Abadila, waton masu sunayen Abdullahi waɗanda suka fi kowa suke da ilimi da kuma yawan hadisai a cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, irin Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Amr ibn al-As, wanda su ake ce ma Abadila. Jama'a, wannan hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa masu jinƙayi, sarki mai jinƙayi yana musu rahama. Masu jinƙayi wanda suke tausayin mutane, lalle sarki mai rahama shi ma zai tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa ku ji kan waɗanda suke a doron ƙasa, suke a cikin ƙasa bayan Allah kenan, shi kuma wanda yake a sama, cewa Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki zai muku rahama. Ku ji kansu, ku yi musu rahama, ku yi musu jinƙai, shi kuma sarki mai rahama ya yi muku jinƙai. Kun ji wannan hadisi, hadisin Tirmizi. Ku ji kan wanda masu rahama, sarki mai rahama yana musu rahama. Masu jinƙai, sarki mai jinƙai zai musu jinƙai. Ku ji kan, ku tausaya ma waɗanda suke bayan Allah, suke a doron ƙasa, sai Ubangiji ya tausaya muku. Wannan sai ya bayu akan cewa duk abin da kake yi kai ɗan adam, lallai dole ka kasance mai tausayi, don lallai tabbas kana neman rahama Ubangijinka. Babban hanya kuma hanya gajeruwa ta kai ga rahama Ubangiji shine ta me? Ta jinƙayin bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waton duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki yabba wani, ya jibintar da shi wani abu daga cikin al'amarin al'umma, daɗa shugaba ne ko gwamna ne ko ciyaman ne ko ofis ne ko gidanka ne ko ina da ka sani. Annabi ya yi wannan addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ne ba wani shugabanci ya sauƙaƙa ma al'ummata, ya Allah ka kawo sauƙi ga al'amarin shi. Ya Allah, duk wanda ni ba shugabancin al'umma, Allah ka ba shugabancin al'ummata ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mashi. Wannan ita ce addu'an manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓa ce. Wannan dalili da yasa nake son yi wannan magana saboda abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasar tamu, musamman kwana-kwanan nan, musamman abubuwa guda biyu. Shi kan matsalar tsaro ta kusan ta zama jiki, duk da wahala ba ta zama jiki ga ɗan adam, amma dai ta zama kullum ana cikinta. Amma abu biyu ɗin nan da nake magana shine na matsanancin hali da ake ciki na matsalar man fetur da kuma wannan canjin kuɗi da aka yi. Waɗannan abubuwan guda biyu sun jefa mutane a cikin matsanancin hali, a cikin mawuyacin hali, wanda wannan matsalan mai in bai kuskure ba, insha Allah ta fi wata 6.
Ta zo ka ga kamar ta tafi kwana 2 ta koma dawowa, ta tafi ta dawo. Wanda man ɗin nan ya zama ko shi part and parcel na rayuwar mutane. In ɗan kasuwa kake, kana buƙatar jan saboda babu wuta, ka tada jan domin kasuwancinka. In gida kake, in asibiti ake, in aiki za a yi yanzu sai an kashe wuta ta NEPA a sa jan, don ita take da tabbaci a wa abin nan a awa majinyaci aiki. Mu na ma na masallaci sai an kashe wuta ta NEPA an sa jan don shi yake da tabbaci sannan mu yi karatu. In ba haka ba, babu tabbaci, kowane lokaci wuta na iya tafiya, wuta na iya ɗaukewa. To don haka wannan mai da shi ake sa motoci a yi transportation, a ɗauko ana abin nan na sufari, kai ma mutane abinci daga wuri zuwa wuri. Mutanen da suke ƙauye da man fetur suke amfani. In gona kake kana noman rani, kana buƙatar jan wanda za ka ba abin nan a shuka kada kai ka bata ruwa. Kai kan ina ganin za ka iya cewa ruwa wannan ruwan sha kawai su suka fi abin nan man fetur amfani. Don haka ba ƙaramin fa'ida gare shi ba, ya zama part and parcel na rayuwar ɗan adam a yanzu. To wannan al'amarin da sunan kuma wannan ƙasar tana cikin ƙasashe masu arzikin man fetur. Abu ya ƙici ya ƙi canyewa. Muna cikin waɗanda suke da arzikin man fetur mafi yawa a duniya, amma ga ƙasashen da ba su da wannan suna walwala, ba su da wannan product, ba su da wannan arziki, amma suna da walwala kamar suna da shi. A zatonmu wannan wata 6 da aka yi ana cikin wahala ta mai, in akwai serious government ya kamata a ce an yi maganin wannan matsala ta kau. In wasu ne ke abin nan a ƙafa ungulu da wannan al'amari, ya kamata a ce shugaban ƙasa ya gane ya tsawata wannan matsanancin hali da talakawa suke ciki sun fice shi. Matsala ta biyu ta matsalar canji, canjin kuɗi. Canjin kuɗi ɗaya daga cikin tsare-tsare ne na gwamnati na tattalin arziki na ƙasa. To tsare-tsare ana yin su domin maslaha al'umma. Kuma wannan tsare-tsaren idan aka yi su don maslaha al'umma suka ci karo suka sa mutane a cikin matsanancin hali, ga ƙa'ida ta musulunci da ta zamani sai a jaye wannan tsari don saboda al'umma ake wa. Ina amfanin an ce maslaha al'umma ake yi sannan al'umma sun shiga cikin matsanancin hali? Ba mu ce cashless abin nan ba baya da kyau, yana da kyau. Amma kowane tsari aka kawo, idan muka koma gefen musulunci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutanen Madina ko al'umma shi suna shan giya, giya ta zama kamar fura ga malam Bahaushe. Allah da ya tashi haramta giya, duk da cewa giya lalle kaba'ira ce, tana da matsaloli, sai da aka bi mataki-mataki, lokaci bayan lokaci, ba rana guda aka haramta giya ba. Sai dina Aisha ta ce wallahi da an hana mutane yanka guda an ka ce kuma shan giya, wallahi ta ce wallahi mutane ba za su bari ba. Amma wa yas'alunaka anil khamri, wannan shine ita ce aya ta ƙarshe ma. Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Aka sau ana tambaya game da shan giya, ka ce akwai amfani sannan tana, amma fa akwai matsaloli gare ta. Me amfaninta? Ba wani amfani ba ne, amfani ne na wanda sha giya zai ɗoki in ya je suka je suka yi caca, zai ɗauko wannan kuɗin ya rabar da su talaka su amfana. Amma matsaloli suna nan, ya je ya yi duka ya faɗi ya mi da sauransu. Kai kan mataki uku da yake babu lokaci balle mu bi su abin mataki uku, sai ga na huɗu aka haramta giya. Muna jin wannan sai da mataki na huɗu aka haramta giya. Bayan mutane wasu tun kafin sannan ta zama jiki sun bari, wasu tun matakin farko suka bari, wasu sai ga na biyu, wasu ga na uku, wasu sai da aka fito kai tsaye. To yanzu jama'a, in an ce wannan cashless society ake so, Waɗanda muke kwaikwayo gare su, duk duniya an nuna ƙasa biyu ce ake kumari da su wanda suka ci gaba gehen cashless society. Amma rana ɗaya cikin wata 3 suka juya suka zama cashless society? Ba rana ɗaya ba ko wata 3. Sai da aka bi mataki. Kuma duk duniya ba, America ba ta ciki, Ingila ba ta ciki. Kuma duk duniya inda aka canza kuɗi ana canza su, ana wasu na shigowa ana riƙe wa'ancan, sababbi na shigowa, har ko da aka waye safiya babu wannan kuɗin. Don haka mutum ma bai ji Jonathan ya canza kuɗi. Wa ya sani? Yanzu har yanzu 'yan naira 100 ɗin nan tsohuwa akwai abin nan har yanzu wadda bata shiga banki ba, har yanzu tana nan tana yawo. Shin wani irin rashin tunani ne da rashin hikima da rashin tausayi a ce mutane suna cikin azaba? Yanzu idan ka ji a state yanzu irin Sokoto, irin Adamawa, irin Kano, balle ma kai waɗanda suke cikin ƙauye, ƙauyuka, irin bala'in da suke ciki. Wani jiya jiya bugo mai ce min yanzu da ke suna kusa ga ɓangaren Nijar, kuɗin Nijar suke mu'amala da su saboda kowa ya ce bai abin nan ya kar koma baya. Ina amfanin economy din? An rusa economy. Kana cikin ƙasa amma ba za ka amfani da kuɗinka ba saboda ba su da fa'ida. Sannan wannan al'amarin an faɗa, an yi shi, an yi shi, bai ba da fa'ida ba. Lokacin shugabancin Buhari na farko a 80s ya yi ga matsalar da mutane wani tun da ya kare bai sake abin nan ba, bai sake tasowa ba. Kuɗinmu sun zama ba su da daraja a idon duniya saboda ba su da tabbaci, amma still a zo a koma maimaita wannan kuskure. Abu na biyu da suke cewa wai ana amfani an yi wannan ne don 'yan siyasa saboda a samu credible election. Kamar ya credible election? Yanzu saboda laifin 'yan tsiraru, yanzu 'yan siyasa guda nawa ne, sai sauran mutane talakawa a azurta su da laifin wasu wala. Don haka su da suka yi su ya kamata shugaban ƙasa ya samu wata hanya ta ladabtar da su, ta hana musu amfani da kuɗin. Yanzu idan kamar shugaban ƙasa ya kawo policy, mun san ƙarƙashin shugaban ƙasa, ashe shugaban ƙasa some days to election, 2 days ko one day to election, ba zai iya sa duk wani ɗan takara waɗannan 'yan abin nan jam'iyyu kamar irin NDSS su gayyaci duk wani ɗan takara a cikin kwana ɗaya duka su yi detaining ɗinsu? Ba zai iya yi ba. Duka yi detaining ɗinsu, iya yi detaining ɗinsu kwana ɗin. Dama kuɗin da ake badawa mafi yawa 'yan siyasa ba su sakin kuɗi na abin nan sai cikin dare, saboda suna da istrategyya, ba su saki sai cikin dare. A cikin daren nan suke sakin kuɗi domin kada ya zama an canza zaɓe ko wani abu shi faru. One day to election isa ai detaining ɗinsu. Ɗan siyasa nawa yana gidan yari ya ci zaɓe? Sai a riƙe su, ko na kowace state a riƙe su. Ya an riƙe su, kowa halin shi fitar da shi, a zo a yi zaɓe. Wani zai ce ai laifin suna da fundamental right na abin su yi movement. Still a cikin constitution akwai ƙa'ida, in aka yi ana tsammanin za ka yi perpetrating ɗin wani laifi, a kama a riƙe ka, a hana ka. To don haka shi shugaban ƙasa yana zaton cewa 'yan siyasa za su yi act of criminalities na amfani da kuɗi. Yana da constitutional right na ya sa kowace state NDSS su gayyace su da sunan cewa za a zo a rubuta yarjejeniya, su riƙe su har a gama election, day to election. In an riƙe su, gwamnoni da suke da immunity su kuma a yi restricted su, a hana musu movement, tunda shugaban ƙasa nawa ya hana ma gwamnan movement? Wannan ba hikima ba ce? Sannan idan ya haka zai sajjala, zai recording ɗin tarihi a duniya. Ƙasashen nan da suke tsoro na America da Ingila za su gode musu ta wannan hali da suka zo, saboda za su ce eh, an yi credible election ba tare da participating in 'yan siyasa ba. Duk wanda kan gani halin shi ya kawo shi. In yayi haka ba su ya ladabtarsuwa ba. Mu talakawa mun san abin da ake ciki. Su tafi can NDSS su riƙe su, ko 'yan sanda su riƙe su, a hana musu fitowa daren zaɓe. Gobe a yi zaɓe babu wani ɗan siyasa. Duk in za ka election za ka abin nan.
Rashin basira ne, an zo an sa mutane cikin damuwa. Yanzu wannan canza kuɗi, ka duba ko akwai maslaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa da Aisha wata rana, yake cewa ke ga Ka'aba ɗin nan, wannan filin da kike gani ba cikin Ka'aba yake ba, don ina tsoron mutanen ki ba da ba su da fahimta yanzu, ba za su iya fahimce ni ba, da na rusa Ka'aba na mai da ita akan turakun da Annabi Ibrahim ya bata. Annabi wa kada ya zama a fahimce shi ba, ya tabbatar da mai da ita shine ya fi zama daidai, amma ya bar daidai saboda mi? Saboda ya zama kada ya zama ba a fahimce shi ba. Yanzu da kai da annabi wani fahimta? Yaushe ne za a ce wannan gwamnati duk za ta kawo policy sai ta azabtar da mutane? Yanzu haka aka yi wannan policy, aka rufe duk bodojin ƙasar nan, wanda rufe bodojin ƙasar nan ya ƙara sa mutane abin nan suka shiga hali na ƙaƙanika yi na rashin samun harkokin yi. Yanzu axis ɗin Illela, an mutanen da ke cin abinci nan sun hi 50,000. Waɗannan mutum 50,000 su ma akwai mutanen da suke ƙarƙashinsu sun hi miliyan 3. Duk aka rufe boda suka shiga halin ƙaƙani kai. Sai bayan mutane sun azabtu, rufe boda bai amfani ba, an wahala, an ai wasu sun mutu, sannan aka zo aka buɗe boda. Haka aka zo aka rufe layukan waya da sunan security. Ba mu ce kada a yi ba, in an yi an ga abin bai yi ba, a yi sauri a tun mutane ba su wahala ba. In an yi sampling kuma da duk matakin da gwamnati, policies ɗin da gwamnati za ta kawo, ta yi tunanin me zai je ya dawo. Mutane ake wa wannan kuma don maslaharsu. Aka zo rufe wayan nan, ya zama kidnapping ɗin da azabta suwa tafi ma, ya zama 'yan kidnapper suna cin karensu babu babbaka, saboda a da in suka shigo za a yi waya, to yanzu babu waya, sai sun gama ƙare ƙaƙaf. Bai yi ba, sai ana ta kira a buɗe wayoyin nan, sai da mutane suka azabta. Don haka duk policies ɗin da aka kawo a ce sai mutane sun shiga azaba, babu basira, babu hikima. Sannan yanzu wannan gwamnati ba ta ɗauki matakin cashless policy ba sai yanzu da ta zo tana ƙarshe. Duk shekara 7 da suka yi ba ta yi tunanin wannan ba sai yanzu a shekarar ƙarshe, a watannin ƙarshe. Sannan duk abubuwan da ake magana na corruption, wani abu guda, wani abu guda ma gwamnati nan ta yi maganin shi na corruption, ko faɗa ne. Ni dai na ce babu shi. In kuma akwai wani, dun Allah cikin masallacin ne ya tashi. In ya san abu guda da gwamnati matsalar corruption da ake ce ta yi maganin shi, faɗa ne. I stand to be corrected. Ni dai na ce babu shi. Ni abin da na ce, corruption ya ƙaru. Ba a taɓa sata ba, ba a taɓa corruption a tarihin Najeriya irin wannan gwamnati ba. To don haka mu abin da muke tuna ma gwamnati na a ƙarshe, suwa Allah su jaye wannan tsarin da suka kawo, saboda mutane za su kare, mutane suna cikin azaba. Wallahi akwai local government, wani malami yake faɗa jiya, ɗan Kano ne, ce Kano da take cibiyar kasuwanci da yawa, akwai local government ɗin da ba su da ma banki a Kano fa. Ina ga Jigawa, ina ga Sokoto? Kano ce fa. Ya kamata ko a ce duk kusan local government ɗin Kano ko ina akwai banki, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mutane suna tsuwa, mutane suna wahala a cikin banki a cikin yanzu da sunan wai ta kawo policy. To su jaye wannan, saboda in dai har al'umma suke, wato al'umma ƙwamma su walwala a bi wannan abin a hankali. Ina laifi wannan cashless society an shekara 10 ana yi kafin mutane su zo su yi adopting? Ko shekara 10 aka yi ba a yi latti ba. A hankali a hankali mutane suke adopting. In kuma ba su yi ba, addu'an ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana nan cewa ya Allah, duk wanda ka ba shugabancin al'umma ta ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta mashi. To don haka in dai ba su sassafta ba, wallahi su sani arrahimuna, sarki mai rahama, wallahi zai azabtar da su. Kuma mun gani abubuwan da suka fara faruwa, mun ga abin da ya faru jiya ne ko shekaran jiya a Katsina.
In mutane suka yi revolting, suka juyo, suka abin ba ya tare su. Don haka su jaye wannan, a bi shi a hankali. Ba ku iya maganin 'yan siyasa nan. Sannan shi misali ku ce ba abin nan a 1999 ba, lokacin da Buhari ya zo ba a yi vote buying ba? An yi ko ba a yi ba? 2019, 2015 ba a yi vote buying ba? 2019 ba a yi vote buying ba? Kowa ya yi, da PDP da APC, ba wanda ba su yi ba. Don yanzu sai 'yan siyasa, kamar da muka wallahi ba ka iya hana su. 'Yan siyasa ba su da wata sana'a sai siyasa nan. Ita kuma sana'a in abu sana'a kace, dole ka san mafita. Yanzu in kun hana su su ba talakawa kuɗi, kuna hana su su ba su Indomie, kuna hana su su ba su taliya, ko su ba su Omo, ko su ba su sabulu, kuna hana su. Tuna haka maganar banza ce, ba cinya ba kafar baya. A ƙarshe talaka su wahala, kuma masu kuɗin nan ba su wahala. Yanzu mai kuɗi akwai wanda ko bai fita gidan shi ba, wallahi yana da abincin shekara 2. Wani in ka ga don haka wallahi muna kira ga wannan gwamnati su ji tsoron Allah. In ba su ji tsoron Allah, Allah zai kama su. Kuma saura an duk ko abin nan ko Fir'auna da kuka sani yanzu ya gama bala'in shi ya tafi. Kuma ƙwamma a yabe ka ana murna ka tai, ba ana wayo wayo ba. Ƙarya kake duk yadda kake son gwamnatin nan, ƙarya kake kace jikinka bai faɗa maka ba. In ma kai mai kuɗi ne, to ƴan uwanka fa. In kuma baka tausayi har kana da bakin kuɗa cewa wannan polisin yayi haka da an kai yayi, baka da imani billahi lazi. Dan imani kan kowa ya walwala, ba wasu ƴan tsiraru su walwala ba, samu walwala ba. Kowa ya san ana wahalce. Yanzu ko ina ba a karɓo kuɗi saboda bala'in da aka sha. Don haka wallahi wannan gwamnatin su ji tsoron Allah. In ba su yi ba, mu ba ko ba mu musu baka addu'a ba, Annabi ya yi musu, kuma wallahi za ta kama su. Kuma su sani cewa wannan gwamnati, al'umma Allah yana son bayan shi, wallahi za wannan Najeriya za ta ci gaba da existing, komi baƙin cikin mai baƙin ciki, komi haushin mai haushi, za ka zo ka bari. Duk ina shugabannin ƙasashe sun yi abin da za su yi sun wuce. Yanzu ya ishe ka misali Sardauna da Tafawa Balewa, da an kawo magana su ana sa albarka. Ina amfanin ka gama mulki duk an ka abin da sai dai tsinuwa. Kuma shaidar duniya fa ita ce ta lahira fa. Shaidar duniya ita ce ta lahira. Wallahi yadda mutane suka shaide ka, in mutum ƙwarai kake, in tausayi gare ko baka tausayi, wallahi wallahi ita ce ta lahira. To don haka masu mulki su ji tsoron Allah. Muna kiransu su jaye wannan baka anniyat, wannan mugun mataki da aka ɗauko. In cashless society na America ma ba a yi haka ba. Ba iyaka kura a ɗan boko ba America. Demokaradiyyar nan duk ba America ce ba. To ko su ba su yi haka ba. Har gobe America ana ba da kuɗi cash a yi transaction. Wani policy ne wanda ba abin nan wasu ƙasa ce wai ana amfani da kuɗi wai 100% ana wani hoto wai shekara shi biyu bai riƙa takarda ba. To wannan wanda ya shekara 2 bai riƙe takarda ba, wani irin ilimi gare shi? Yanzu muna da mai sai da rake, muna da mai sai da abin nan. Kuma yau rana ɗaya a zo a ce ai wannan. Don haka za ku ji tsoron Allah. In ba ku yi ba, Allah zai gwada muna bayan ku, kuma wallahi sai kun yi da na sani. Don haka ya Allah, za mu yi irin addu'ar da Annabi ya yi. Ya Allah, duk wanda ya tsananta ma talakawanka, ya Allah ka tsananta mashi. Allah, duk wanda bai da imani, ya Allah kada ka sassafta mashi. Ya Allah, duk wanda yake so ya tsananta ma bayan ka, ya Allah ka tsananta mashi. Allah, waɗannan in alkhairi suke so, Allah ka datar da su da alheri su jaye wannan. Allah, in ba su yi ba, Allah ka fi kowa son bayan ka, ya Allah ka musu abin da ya kamata. Allah, muna roƙon ka kai musu abin da ya kamata. Amma kafin sanan muna roƙon su su canza wannan al'amari, mutane suna cikin wahala. In ba su canza ba, ya Allah mun barka da su, ya Allah. Mun barka da addu'an ma'aikinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa